Alewa Sarkin Zaƙi kenan. A masu kallon mu, sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu. A yau ga mu a masana'antar alewa wadda ake sarrafa ta da sukari, wadda kuma a gargajiyance ake wannan alewa, wadda tana amfana mutane daban-daban. Kamar yadda kuke gani, wannan shine masana'antar ita wannan alewa Sarkin Zaƙi. Kamar yadda kuka ji ne mata kirari da farko, wato alewa Sarkin Zaƙi. A yanzu kai tsaye za mu shiga wannan masana'anta domin zantawa da waɗanda suke gudanar da wannan aiki na ita alewa Sarkin Zaƙi. Da fatan za ku biyo mu. To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan mu da warhaka. Kamar yadda na alkarwanta muku cewa zan shiga wannan masana'anta domin zantawa da shi shugaba na ita wannan masana'anta da take gudanar da alewa ta gargajiya wadda ake sarrafa ta da sukari. A kamar yadda kuke gani a tare da ni, ina tare da shi wannan shugaba na wannan masana'anta. A ranka daɗe, barka da warhaka. A masu kallon mu za su so su ji sunanka cikakke.
Sunana Abdulkadir.
Na'am, Malam Abdulkadir. A kai ne shugaba na wannan masana'anta?
Shugaba na wannan wuri gaba ɗaya.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am. To idan muka je ga ita kanta alewa, masu kallon mu za su so su ji wai shin alawan nan ma menene ita kanta alawan nan?
Ita alewa ai ta ɗauki tana tarihi mai nisan gaske.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Tunda abu ne dai fanni ne na abinci. Ba wani abu ne, abinci ne.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Kuma kowa yana siye.
Na'am.
Ba wani ce wani baya siye ko wani kabila ko wani, a'a, duk abinci ne.
Na'am.
Ba wani
To duba ga cewa ita wannan alawa na ga kamar da siga ake sarrafa ta. A na ga kun auna siga kuna ta a wani mazubi haka ana zuba ta a cikin a daron da ake cuya. A siga kamar tiya nawa kuke zubawa a cikin wannan daro?
A'a, ya danganta ne, yanayi yanayi ne.
Na'am.
Mukan sa tiya 5, mukan sa 4, mukan sa 3, mukan sa 2, har ɗaya ma muna sawa.
Na'am.
Eh, amma ya danganta ne.
Ya danganta ga yanayin da ake so.
Eh.
Na'am. To akwai wani kala da na ga kuna dan zubawa a cikin ita kanta alawa. Shi kuma wannan menene amfanin shi?
Wannan kala mun sa saboda sha'awa ce. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Eh, sha'awa ce wannan, kuma abu ne ba wani mugun abu ne, ba komai ba ne.
Sai a canza kalan.
Eh, shi akwai misali wannan fari, wannan kala. Wannan kuma ja. Eh, muna kai abin da ya zo a turanci akwai pink, akwai green, akwai white.
Na'am, akwai ruwan hoda kenan da ruwan ganye tsanwa ko?
Yauwa, Eh.
Eh, sai kuma fara. Eh, akwai kuma wani na ga mai kalar zinari.
Eh, akwai yellow kuma.
To ya kuke ku sarrafa waɗannan kaloli?
A idan muka juye, ai muna ɗan ɗigawa ne kaɗan, sai mu ɗan ɗiga ruwa kaɗan.
Daidai kalar da kuke so.
Eh, duk muke so.
Na'am.
Sai ya zama inda muke so.
Na'am. To akwai wani lemun tsami da kuna jefawa a ciki. Shi kuma wannan lemun tsamin menene amfanin sa?
Lemon tsami in ba shi ba za ta yi ba ai.
Na'am.
Ai in ba lemon nan ba zai sarrafa ba sigan gaba ɗaya.
Na'am. To wannan dankon shi ke sa ta yi danko?
Eh, wannan lemon shi zai sa mai chemical ne nashi.
Na'am.
Dole sai da shi.
Na'am.
In ba shi ba zai yiwu ba.
Na'am. To sai kuma wata toka. Na ka ɗebo wata toka, ka ɗan ɗiba kaɗan ka zuba a ciki. Ita kuma wannan tokan menene?
Wannan amma amfaninta mukan sa lemon ya zarce yawa.
Na'am.
Idan yayi yawa to wannan yana ba mu ya tunda tasirin na ƙwaƙwalwar mu ya ba mu ciya mu ɗan sa tokan nan kaɗan.
Sai ya rage.
Sai ya rage tsamin lemon sai ya zo daidai inda muke so.
Na'am. To baya ga wannan, ita kanta alewar a wani irin nau'i kuke yi na kalan alewa? Dan na ga wata zan ganta kamar yadda kai magana kalolinsu daban-daban. Wani irin nau'i kuke yi? Wata kuma ka ji ta da yaji, dan na ga kamar akwai wata da na kun shimfiɗe sai na ga an baɗe mata wani abu. Yaji ne ko kuli-kuli ne ko menene?
Wannan yaji ne.
Na'am.
Ai ka san yaji shi tun yana da muhimmanci. Duk abin da ka sani ake yi na abinci ya ƙunshi yaji.
Na'am.
Ko menene fa. Yawwa, shi wannan yadda ake sa yana ai ƙara muhimmanci ne.
Ɗanɗano da sauransu.
Eh mana, eh mana.
Na'am.
Ai ba zai yiwu ba.
To daga ƙarshe, a baya ga wannan alewar, yanzu kamar alewar nau'i nawa kuke yi? Kala nawa kuke yin ta? Misali.
Ai alewa yana da kaloluwa da yawa.
Daban-daban.
Yawwa, tun daga ja, da akwai ta ɗinya, akwai fara, akwai yellow, akwai ja.
Na'am.
Eh, akwai fara, akwai ja kala, akwai yellow kala. Yawwa.
To To yanzu ita kamar wannan siga da na ga kuna zubawa, kamar buhu ɗaya zai maka misali alawa na gudan kimanin nawa?
Akwai. Eh. Buhun siga ɗaya?
Eh.
Ai buhun siga ɗaya in dai an sarrafa shi aƙalla.
Na'am.
Aƙalla kun ya kusan ya kai kusan 40,000.
Na'am. To a wannan masana'anta naka akwai kimanin mutum nawa waɗanda suke koyon wannan sana'a a nan a ƙarƙashin ka?
Gaskiya ana da yawa.
Saboda dai wannan gona shine babban depot na nan Kaduna gaba ɗaya. Amma muna da wurare da yawa daban-daban wanda ke mun cire su daga nan, mun kai su wata unguwa, mun kafa su a gurin. Mun cire wani daga nan, mun kai wata unguwa, mun kafa a Eh, yawwa.
Na'am, waɗanda ka yaye. Na'am. Ka san aiki baya rasa ka da ƙalubale ko nasarori.
Wannan haka ne.
Kama daga lokacin da ka fara wannan sana'a, akwai ƙalubalen da kake fuskanta?
A to, ai shi dama ƙalubale ai yanayi ne, in Allah ya kawo shi bayan da ko ba haka ne. Amma ba ma'aikaci ne zai ce samu wani ƙalubale ba a rayuwarsa, ko ba haka ba? Ko ba gaskiya ba ne? Duk ana samu.
To, kama daga nasarori kuma fa, wani nasarori aka samu game da wannan sana'a?
Alhamdulillah, wallahi wallahi, alhamdulillah. Eh, tunda gaskiya tsakanin Allah da muka samu a nan ba ƙanƙanuwa ba ce. Ni kai da hagan nan yanzu, a nan garin yanzu, da gidana da komai da iyalina da matana, komai suna nan.
Duk da wannan sana'a?
Duka nan nake ci, nake sha, nake komai.
To, alhamdulillah. Na san akwai matasa na gida masu kallon mu waɗanda za ka ga suna zaune kara zube babu sana'a. A matsayin ku na waɗanda suke gudanar da wannan sana'a, wani kira za a yi gare su domin ganin cewa su ma sun riƙi sana'a, sun kama abin yi?
Eh, to ai ka san shi kirawo mutum. Mutum ke kawo kanshi. Shi zama kamar kirawo shi ne. Ina da buƙatar kaza kaza, wani sai a yi maka bayani komai sai ka gamsu.
To, wani shawara za ka ba matasa na gida domin ganin sun riƙi sana'a hannu?
Ana ba su shawara, ko ba haka ba ne? Ka san yaron yanzu ba kamar yaron da ba ne. Eh? Wani sai ga in ya ma kawo maka yawan shawara sai ya ɗauki abin ba shi da muhimmanci. Wani kuma ɗauka da muhimmanci, ya zo ya kama kuma Allah ya ba shi nasara da abin da zai yi.
To, wannan haka yake. To, daga ƙarshe wani fatan alkhairi kake da shi ga wannan gidan talabijin mai albarka, wato na Hausa Bakwai TV?
A wannan talabijin na gode, na gode muku, Allah saka muku da alkhairi, ko ba haka ba ne? Bisa Allah ƙara girma, Allah ƙara girma. Ko ba haka, Allah ƙara muku girma gobe.
To, muna godiya. A jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokacin, kun ga yadda zantawar tamu ta kaya da waɗannan bayin Allah masu sana'ar alewa Sarkin Zaƙi, wadda shike alewa ce ta gargajiya wanda ake sarrafa ta da hannu kamar yadda kuke gani, wanda kuma tana amfanan al'umma, kama daga shan koko, shan fura ko kuma shan ta haka nan. Wannan alewa tana da matuƙar fa'ida da kuma zaƙi da kuma amfani da ita yadda ya kamata a gargajiyance. Da fatan za ku ci gaba da bin mu a cikin wannan sashin. A madadin su kansu masu wannan alawa Sarkin Zaƙi, sai kuma shi wanda ya ɗauka mun hoto, wato Muhammad Ibrahim MKI, sai kuma shi darakta na da yake gefe, wato Haruna M Gidaje, ni da na gabatar daga nan tashar Hausa Bakwai TV, Yusuf Jibril Zizo, nake cewa mu zama lafiya.